A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa na ci gaban rayuwa da zamantakewa da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana jagora don tsarkin sunayensa. Alhamdulillah, wannan bidiyo zan gabatar da shi ne akan abin da ya shafi matan Hausawa. Wallahi matan Hausawa sai kun ba hankali. Wallahi idan ba haka ba za ku rasa duniya, ku rasa lahira. Wai ku wasu irin mutane ne ku? Addinin ku a baki yake, iya baki. Wasu daga cikin ku kun ja mana ƙaurin suna, kun ja mana magana. Duk wanda zai tashi zai magana zai ce matan Hausawa, matan Hausawa. Me yasa ba kwa ji? Wasu daga cikin ku ba sa jin magana. Me kike nema ke yanzu? Shekarar ki 50, shekarar ki 55, 45, kin tunkari 60, me kike nema to? Ko abinci kika ci ba za ki ji daɗin shi ba. Me yana ki kuma? Amma ba ma jin magana, ba kwa jin magana. Ta bakin Hausawa kullum ana nuna muku hanya kuna ƙi, ana haska muku ga hanyar da za ku bar cocila mai kyau, ku kuna bin mai ƙaya. Me ke damun ku? Duk wannan rashin adalcin da muke faɗa mazaje suna muku, suna muku, wallahi kuma haddana ku, kuma shi, kuma abin nan ɗin kanku ne wallahi. Me kike nema a duniya? Me kike nema? Mijinki ba abin da ya rage miki, wasu daga cikin mazan ba abin da suka rage wa matansu wallahi. Amma ke kenan bakinki ba zai faɗi alkhairi akan mijinki ba. Duk inda kika zauna ya maɗiɗi kina tona asirin mijinki, kanki kike tona ma asiri ba mijinki ba. Ya baki ci, ya baki sha, kina gida, baki sana'a, baki zuwa gurin aiki. Me ke damun ku ne? Kullum ƙoƙarinmu a kanmu muga kun gyaru domin a samu al'umma ta gari, amma ba kwa ji. Yau daga an zo min da wannan kwamacalar, gobe a kawo min wannan kwamacalar, jibi a kawo min, kafin a kawo min kwamacala akan namiji an kawo min na mata 10. Yadda nake zaunan nan, yanzu nan yadda nake zaunan nan, abin da yake faruwa kenan. Abin da aka kawo complaint ɗin mata wajen guda uku ke irin yanzu nan. Ki ji tsoron Allah. Kusan wannan duniya ƙararriya ce, ba komai a cikinta sai wahala. In ma kin zuba, kin saki baki za ki ji daɗin wannan duniya, ƙarya kike, a kin makara wallahi. Ki ba Allah kawai shine. A kawo miki abinci a wulaƙanci, ki zubar da abinci a wannan lokacin. Kin san yadda aka samu abincin? Wasu na kwana da yunwa, ba sa shan ruwa, ba abin da za a sha ruwa sai a kama kame, ba sahur ba. Amma ke dan ƙani yake a kawo miki abinci ki zubar. Ki zubar da abinci, abinci, ki zubar da abinci saboda baki da imani. Ku ji tsoron Allah. Duk abin da ake gaya muku ana muku abin da zai kare ku ne, duniyar ku da lahirar ku. Abu na biyu shine abin da ya shafi kishiya. Wai ku kishiyar nan kanku za ta zauna ne? Ko ku a gidajen iyayenku su kaɗai ne kuka gani ba ku ga kishiyoyi ba? Ke dama ba ki da kirki ne, ba ki da mutunci, zuciyarki ba alkhairi ba ce, shi yasa har kike tsoro za a yi miki kishiya. Amma in zuciyarki wankakkiya ce tas, ba kya riƙe da kowa a zuciyarki, ba ki da tunanin wani mugun abu, me ta zo kishiyar mana? Ki yadda da Allah ɗaya.
Shikenan ba ku da wani abu sai dai in za a mace kishiya ta haukace, ta zubar da imaninta, ta je wajen wani malamai wanda ake kira wai malamai bokaye, su siye mata imani, su ƙwace mata kuɗi kuma su siye mata imani. Saboda tsabar rashin mutunci da rashin sanin kima, wai a cikin watan Ramadan ɗin nan mace ta je ta ɗauki kanta ta kai ta je wajen boka, wai har bokan nan ya lalata da ita saboda tsabar rashin mutunci, saboda ba ta da imani. To ki je ki ce ma Allah me? Akan kishiya za a yi miki kishiya saboda tsabar rashin mutunci, kuma ki zo da idan ki firi-firi ba tsoron Allah, ana tambaye ki kina eh kin yi, ke isasshiya, an baki maganin mallaka sai yadda kika juya mijinki. To maganin mallakan ya kare, sai muga uban da zaki kuma yanzu. Sai ki je ki mallake gidanku. Shi yasa muka fito da wannan tasha domin mu taimake ku da abin da za ku gyara kanku a sunna. Ku bar wancan kwamacalar da wancan tarkacen na jahiliya. Yanzu sunna ke magana, sunna ke kwankwasa. Maganar sunna ake, ba maganar dabaru ba ko kulumboto ko sihiri ko wani abu. A'a, ki zama sunna, ki kwankwaɗi sunna, ki gama baki. Duk wutar za ta shigo ta daɗe ba ta shigo ba wallahi. Kuma kuna ba kanku wahala. Ke kar a kawo miki kishiya, ke aka ba a yin kishi aka yi ki. Abin ne akwai ban takaici wallahi. Mazan nan muna musu gargaɗi, ana gaya musu, suna ƙoƙarin gyarawa. Amma kullum ku sai dai a botse, wai ke kin ci fiye fushi, ki zumbura baki, ke ba za ki yi mijinki magana ba. Ke wace ce to? Yana kaɗa ki za ki koma gidanku, ki je ki zauna cikin ƙannanki. In an miki gata ne za a raba muku ɗaki, in ba ba cikin ƙannanki za ki zo ki je ki turmusa. Ku yi ta hararar juna. Ɗan kasan naman da ake kawowa ko abarba ko me in an kawo suna kasawa daidai, kin zo za ki sa musu rani da ke za a raba yanzu. Gyara ki ma kanki adalci, ki zauna lafiya, ki gyara zuciyarki, ki zauna da mijinki cikin amana, ki zauna da shi tsakaninki da Allah. In ya cuce ki shi da Allah, in ya cuce ki shi da Allah. Me na kuna tada hankali? Wannan yau a zo a ce ga abin da ta yi kuma a kira ta. Ni abin da yake ban mamaki, sai a kira mace ta zo ana mai da magana, sai ka kuci kuci ita ba ruwanta ko a jikinta a ce kin yi kaza, kin yi kaza, eh ta yi. Wata ma za ka ta ce to me dan na yi, za ki ga me. Sai ran da kika shiga kabarin ki za ki gane ba ki da wayo, yan rainin wayo kawai. Menene a duniyar nan har da za ku tada hankalinku ku je ku yi asiri? Abin ne da takaici, ku yi haƙuri, abin yana ƙona min rai. Yau ɗin nan da nake muku magana, kes uku uku akan ku mata, duka matan Hausa. Ba dole a ita sakin ku ba. Zaurawa sun yawa, ga 'yan matan gidan ma ba mu aurar da su ba saboda tsabar rashin haƙuri irin naku. Muna ganin laifin maza kuma har da ku. Ku yi ƙoƙari ku gyara. Na sha gaya muku rayuwar ta ƙare. Duk kuɗinki, duk sarautarki, duk wani wadatarki, in kika ce ba za ki tsaya ki tsara ki zauna da mijinki ba, in yana saɓan Allah, in zina yake, in shan giya yake, in me yake yi, in dai ya tsare mutuncinki da addininki, yana biya miki buƙatarki, wannan Allahn shi yake saɓawa ma, kuma Allah shi zai masa sakamako a daidai abin da ya aikata, kamar yadda ke ma zai miki. Abin da ya kamata ki shi ne ki riƙa tashi cikin dare kina roƙa masa Allah, Allah ya shiryar da shi. Amma shi kenan daga mutum ya ce zai ƙara aure, bala'in duniya. Huɗu aka ce yayi, kuma sai mun yi hudun. Kun yi sai ku ce ba za mu, sai mun yi hudun. Ku zo ku ce kan mu yi hudun. Shi Allah da ya ce ai hudun, ba shi ya halicce ku ba, ba ya san dalilin da ya sa ya ce ai hudun ba. Duk abin da Allah ya tsara hikima ce, kuma akwai hikima ko ka sani ko baka sani ba, akwai hikima a ciki. Ya ce kuma ai huɗu, amma inda hali, in akwai yadda za a yi, ba wai kuma dan an ce a je a yi ba, ba ka da yadda za ka yi, na gidan ma ba su koshi ba aka ce ka je ka karu, ba wannan nake magana ba.
Amma da halinka da wadatarka da lafiyarka da ƙarfinka sai a ce ba za ka yi ba. Sai ku zo ku hana mu. Ko kuma ku ji tsoron Allah maza. Kuma mu kuma ji tsoron Allah. Wallahi mata ku gyara. In kuka gyara za ku samu zamantakewa na gari. Mata Hausawa, mu ji tsoron Allah. Mu gyara ɗabi'unmu da halayenmu. Allah ya muku albarka. Allah ya shirye ku, ya shirye da zuriyarku, ya shirye da 'ya'yanku. Duk matar da ta tsare gidanta tana ma mai gidanta addu'a, Allah ya mata albarka. Wadda ba ta sa'insa da mijinta, Allah ya mata albarka. Wadda take mijinta addu'a akan ya ce zai ƙara aure, Allah ya kawo ta gari, Allah ya mata albarka. Allah ka sa mu gama da duniyar lafiya. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wallahi wasu ne suka ɓata min rai, shi yasa ne wannan bidiyon. Amma kuma ga nasiha ce, gargaɗi ne gare mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu gyara. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fata alkhairi, a sha ruwa lafiya.